Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan ƙungiyar ECOWAS ta sakawa da Nijar kuɗaɗenta, amma a yanzu haka matsalar da ake fuskanta ita ce idan mutane sun je cirar kuɗin, sai a bayyana musu babu kuɗin ko kuma injin cirar kuɗin ya ƙi ba da kuɗi. Hakan ne a yanzu haka ya jawo cece-kuce, kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoto da kuma matsalolin da aka samu a dangane da sakin kuɗin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu ƙungiyar ECOWAS ta sakawa Nijar kuɗaɗenta, kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar sun yi farin ciki da wannan lamarin, domin bayan cire takunkuman da ECOWAS ta yi mata, ta sakar mata waɗannan kuɗaɗen nata. Sai dai kuma a yanzu haka, mai sauraro, talakawa da yawa sun bayyana cewa waɗannan kuɗaɗen ba sa fita, kamar yadda a yanzu haka duk injin da ka je za ka ciri kuɗi ba zai fita ba. Hakan ne ya jawo cece-kuce, aka bayyana cewa ECOWAS ma bata saki kuɗaɗen ba, kawai dai an bayyana ne. A yanzu haka ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji dukkan abin da ya faru. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To a jamhuriyar Nijar, al'umma sun zura ido su ga yadda al'amuran cirar kuɗi a bankuna za su daidaita tun bayan da ƙungiyar ECOWAS ko yawo da kuma wato ɓangaren ƙungiyar da ke kula da harkokin kuɗi na SEFA ta UEMOA suka sanar da ɗage takunkuman da suka ƙaƙabawa ƙasar. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya aiko mana.
A wata wasiƙa ce da babban daraktan bankin yammacin Afirka na BCEAO reshen jamhuriyar Nijar ya aike zuwa ga manyan daraktocin bankuna daban-daban na ƙasar ta Nijar. Ya ce suna masu farin cikin mikawa daraktocin sanarwar ƙarshe na babban taron gaggawa na shugabannin ƙasashe da na gwamnatoci na ƙungiyar yammacin ƙasashen Afirka masu amfani da kuɗin sefa ta UEMOA, wanda ya gudana a ranar 24 ga watan Fabrairu a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Inda babban daraktan na BCEAO reshen Nijar ya ƙara da cewa kuma za mu yi godiya ga matakan da bankuna za su ɗauka don ganin an aiwatar da hukunce-hukuncen da babban zaman taron ya ɗauka, domin kuwa hukunci ne da ta kamata a aiwatar da shi nan take. Sai dai har ya zuwa yanzu masu zuwa bankuna sun ce da sauran zomo a kaba. Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar farar hula ta Sedel Bar Niger mai kula da kare hakkin jama'a, ya ce ya kyauta a gaggauta aiwatar da wannan mataki.
A jiya na kewaya na yi banki guda uku, da inda na je a ce mani injin da ke sarrafa kuɗi ya bada kuɗi, an ka ce injinan duka ba su da kuɗi ciki. Kenan ga alamu dai tun dai jiya ba fara ba har zuwa yau, tana yiwuwa nan zuwa banda gobe ko nan zuwa Juma'a su tabbatar da wannan kudiri. Shawarar da zamu bada ita ce muna son magabata na bankuna su girmama kudirin da shi darakto na ƙasa na BCEAO ya fitar, a tabbatar da shi domin mutane su samu su je su ɗauki kuɗaɗen su kamar yadda sun kasa bai da. Sannan wajen masu mulkin Nijar a yau, ya kamata su wuto su ba da albarkacin bakin su. Wannan shawara ce zamu bada.
A fuskar ƙananan 'yan kasuwa da su ma dai suka ɗanɗana kudarsu kamar manyan 'yan kasuwa wajen samun kuɗaɗensu a bankuna. Ta bakin Adamu Ismaila, yana ganin yadda suka jure tsawon watanni 7 suna fuskantar ƙalubale ta dalilin matakin ECOWAS da UEMOA, to lalle za su ci gaba da jajircewa na 'yan kwanaki domin ganin komai ya daidaita wajen samun kuɗaɗen nasu yadda suke buƙata a cikin bankuna.
Duk abu in na gyara ne bai iya yiwuwa ɗaya rana, ɓanna ita ce ake yi kai tsaye. Muna fata Allah ya sa al'ummarmu ta samu dama ɗauka arzikinta, kuma Allah ya ba mu ikon cin arzikin namu. Mahiya yawa yau kishin da adda 'yan Nijar, waɗannan shugabanni na ƙasa uku su yi duk abun da za su yi a samu hanya wadda za a samu ɗaukaka da ci gaban ƙasashenmu. Mu fito daga rikiya mutanen da ke da hankalin 'yan amsa shata.
Yayin da na tuntuɓi wani babban jami'in banki dai wanda bai so na naɗi muryarsa ba, ya ce min lamarin fa a gare su yana da sarkakiya, domin kuwa su ma suna zaman jira ne na babban bankin na BCEAO na ya tabbatar musu da cewa ya samu kuɗaɗen da zai rarraba wa bankuna na cikin ƙasar. Ganin cewa matakin da aka ɗauka na takunkumi tsawon watanni 7, shi kanshi babban bankin yana buƙatar samun kuɗaɗe, amma kuma ba su da tabbacin ko an samu adadin da ya kamata a rarraba a bankuna ya zuwa yanzu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru a dangane da maganar sakin kuɗin da ƙungiyar ECOWAS ta yi da kuma maƙalewar kuɗaɗen da aka bayyana cewa sun ƙi fita. Inda yanzu haka mutane da yawa suna ƙorafi a dangane da lamarin, haka zalika ana cece-kuce akan cewa ya kamata ECOWAS ta fito da waɗannan kuɗaɗen, kawai dai ta bayyana ta saki kuɗaɗen ne amma ba ta saki ba. Muna fatan Allah ya kawo ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya mana maganin duka wanda yake so ya ga ƙasarmu ta ci baya gaba ɗaya, ƙasashenmu Nijar da Najeriya da ma dai sauran ƙasashe gaba ɗaya. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. A yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.